Shiga YouTube, za ku ga inda aka sa searching, sai ku danna, sai ku rubuta Rap Shi'a Nigeria. Ku shiga ciki, sai ku danna subscribe, ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗora.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أفضل خلق الله حبيب إله العالمين الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرضين بأبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. ‘Yan uwana ‘yan Najeriya, mazanmu da matanmu, yara da manya, tun daga shugabanni da talakawa da shugabannin al'umma daban-daban, musulmi da waɗanda ba musulmi ba, ina muku sallama irin ta addinin musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan saƙo ne a matsayina na ɗan ƙasa daga wannan mu'assasa ta mu ta Rasulul A'azam mai helkwata a Kano, a matsayina na shugaban ɓangaren da'awa da tablik na wannan mu'assasa, ina da saƙonni da nake son isarwa da 'yan ƙasa akan abin da ke faruwa a ƙasar mu a wannan rana ta Laraba, 21 ga wannan wata na Oktoba, shekara 2020, 2020, wanda ya daidai da 4 ga watan Rabi Awwal na wannan shekara ta musulunci, shekara ta 1442. Wannan kafin gabatar da saƙon, zan so in ja hankalinmu da waɗannan ayoyi masu albarka a wannan sura ta Alfalu, tun daga aya ta 24 zuwa 25, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhallazina amanu stajibu lillahi wa rasuli idza da'akum lima yuhyikum wa'lamu anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tuhsharun واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa, ya ku inda kuka yi imani, ku amsa kiran Allah da kiran manzo idan ya kiraye ku zuwa ga abin da zai raya ku. Ku sani Allah subhanahu wa ta'ala yakan shiga tsakanin bawa da zuciyar shi, tsakanin ruhinsa da kansa, kuma ku sani lalle zuwa ga Allah za a tashe ku. To mahallin shahidin shine faɗin Allah ta'ala: wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron fitinar da in ta tashi aukuwa, ba waɗanda suka jawo ta, waɗanda suka aukar da ita, suka samar da ita kaɗai take shafa ba. Wa'alamu, ku sani, anna Allah shadidul iqab, Allah mai tsananin uquba ne. Malamanmu na tafsiri, wannan littafin da ke hannuna shi ake cewa Al'amsal fi tafsiri kitabillahi al-munazzal na Allama al-Faqih al-Mufassir al-Sheikh Nasir Makarim Shirazi. Lokacin da ya zo magana akan wannan aya ɗin, janibin da ya shafi fitina, yake cewa abin da ake nufi da fitina a nan gurin, sai ce ma'anarsa bala'i ne da musiba wanda ke samun al'ummu, bi ma'anar bala wal masa'ib al-ijtima'iyya allati yusabu biha al-jami' fa yahtariqu fiha al-akhdar ma al-yabis, wanda yake shafan kowa, a ƙarshe ya ƙona ɗanye da busasshe. Yake cewa wa fil haqiqa fa sha'anul hawadith al-ijtima'iyya huwa hakaza. Yace lamarin a dukkan abubuwan da ke faruwa na bala'i, idan ya zo wani ya jawo wata fitina, to in dai ta zamantakewa ne haka take. Fa iza tawana mujtama'un ma an ada'i risalatihi, idan wata al'umma aka samu wasu daga cikin al'umma suka ƙi gabatar da saƙon da ya hau kansu, wan haratil qawanin ala asar zalik, sai zamana bin doka da oda ya rushe.
Sakamakon yin haka da yin ƙin kira zuwa ga faɗakar da al'umma kan a dawo ga doka da oda, wa in adamal amnu, aka rasa zaman lafiya da ainihin zamantakewa da aminci, fa inna naral fitna satahriqul abrar ma al ashrar. Yace to wutar fitina takan zo ne ta ƙona kowa da kowa, nagartattu da mutanen banza. To inda laki akan wannan ne yasa mu muke ganin mu ma za mu sauke takalifi kamar yadda sauran al'umma, musamman malaman mu na ɓangaren addinin Musulunci, Allah ya saka musu da alheri, sun yi ƙoƙarin su wajen sauke wannan nauyin. Yan uwana 'yan Najeriya, da gaske ne akwai abubuwa da yawa da tarin buƙatu da muke ɗauke da su a cikin wannan yanayin a wannan ƙasar tamu, wanda ita ce uwa maba da mama, wanda ita Allah subhanahu ta'ala ya bamu. Akwai matsaloli daban-daban, amma lalle ya kamata mu kai hankali nesa, mu karanci abubuwan da suke faruwa da abin da ya haifar. In muka kalli wannan yanayin a matakin farko da ya fara haifar da zanga-zanga da ake yi, ana zanga-zanga ne akan abubuwan da ya shafi wannan hukumar 'yan sanda SARS, kamar yadda ake faɗi, da matsalolin da suka haifar. To amma bayan gwamnatin tarayya ta ansa bukatun al'umman Najeriya wajen soke wannan da canza ta da wani, sai zamana aka ci gaba. Tun masu hankali da masu mutunci suna cikin waɗanda suka yunkura a matakin farko, yanzu abin ya fita daga hannunsu. Yanzu ya bayyana cewa mafi yawan waɗanda suke jagorancin wannan zanga-zanga ɗin mutane ne waɗanda suke masu kishin ƙasa ba, wasu ma wanda yake bayyana marasa tarbiyya ne, mazansu da matansu. Za ka samu suna ƙone-ƙone, suna ɓannatar da dukiyoyin al'umma, suna ƙara rusa abubuwa. Abin da ke faruwa, labari ya zo mana cewa a Legas an ƙona wani babban asibiti, a wasu jihohin ma an ƙona gidajen gyaran hali, a ƙarshe an fasa wannan, wanda ke nuna cewa akwai manufa a cikin abin da ake yi. Sannan abubuwa suna bayyana ƙarara cewa wannan ɗin wata mu'amara ne, wani makirci ne ake shirya wa ƙasar nan, kamar yadda ya faru a da yawa daga cikin ƙasashen Larabawa a shekarun baya, wanda yau suka dawo suna da na sani. Abin da ake kiran shi a ƙasashen Larabawa da Rabi'ul Arabi, wanda ya haifar da rusa irin su Libya, an rusa ta, an kashe Gaddafi. Yau Siriya, tun daga lokacin wannan matasa mutanen ƙasa sun yunkura da niyyar kawo sauyi da haifar da adalci a cikin al'ummarsu, sai zama na wasu suka yi hijacking ɗin wannan ɗin, yau ana nan an ruguza ƙasar. To abin da ke faruwa irin waɗannan ƙasashen da abubuwan da yake faruwa wanda ya haifar yau duk ɗan Libya zai ga gwamma waccan gwamnatin ta Gaddafi su 100,000 da irin wannan halin da yanzu suka samu kansa a ciki. To abin da muke kira zuwa ga 'yan Najeriya, da farko mu gode Allah subhanahu wa ta'ala da ya yi mu a wannan system ɗin, a wannan tsari na demokuraɗiyya, ba mu kasance a cikin irin tsarin gwamnatocin ƙasashen Larabawa ba, waɗanda wasunsu 'yan mangada ne, mulkin gargajiya ne, ko ya cancanta ko bai cancanta ba, matuƙar ya fito a cikin wannan gidan na sarauta shi zai mulki kuma har iya ƙarshen rayuwarsa. A wasu waɗanda suke raya suna demokuraɗiyya irin su Sudan, irin su Tunisia da ire-iren waɗannan, za ka samu shugaban ƙasa in ya ɗare karagar mulki sai shekara 20 fiye ba tare da ya sauka ba. Kuma komin adalcin mutum, ai akwai gajiya, ai akwai tsufa, akwai sababbin jini da za su zo, wannan yake haifar musu da matsaloli. Amma mu ƙasanmu ba haka ba ne. Ƙasanmu Allah subhanahu wata'ala ya tanaja mana tsari na demokuraɗiyya ta yadda shugaban ƙasa komin ƙwarewar shi ba zai wuce shekara 8 ba, kuma al'amarin kawo shi da sauke shi yana hannun ɗan ƙasa. Saboda haka idan wannan gwamnatin tana da matsaloli, to lokacin da ya rage mata ma kaɗan ne, ƙasa da shekara 3 ne. Ƙuduri na hannun 'yan Najeriya, za su iya sabunta kamar yadda suka kawo ta, kuma sai su zaɓi wata. Wannan ɗin ya sa al'amarin canji a ƙasarmu abu ne mai sauƙi.
Da gaske ne 'yan Najeriya suna da ƙorafe-ƙorafe, suna da matsaloli jibge waɗanda suke damun su, amma hanyar da ake bi a yanzu ba ita ce hanyar da hankali da tunani da ilimi ya tanada ba a irin ƙasa irin namu da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa aka dawo tsarin mulkin demokuraɗiyya. Saboda haka ina kira zuwa ga 'yan Najeriya, duk wanda yake da ƙorafi akan wannan hukuma ɗin, ya ainihin gyara rijistar shi, ya gyara ainihin tsarin shi na zaɓe, ya jira lokacin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba mu dama, sai mu kawo sauyi mai ma'ana. Kenan wannan abin da yake faruwa a yau, zanga-zangan nan, ba kawai matsala ba ce, musamman idan an yi la'akari da abin da ake hasashe cewa akwai hannun 'yan ƙasashen waje. Saboda abin da ya faru a ƙasashen Larabawa ya bayyana cewa an yi wa 'yan ƙasashen ingiza mai kan turuwa, an tura su, sun haifar da matsaloli wa gwamnatocinsu, a ƙarshe suka auka cikin matsalolin da suka fi wannan. Yau mu kalli Libya, mu ga yadda daga Libya aka tarwatsa ƙasar. Da suna zaune cikin kwanciyar hankali da yanayi, duk da cewa sun gaji da Gaddafi a tsawon shekarun da ya yi da shi ma matsalolinsa, amma inda za a mayar da tarihi baya a ce musu da zaɓen yanayin da da yanzu, wanne ya fi? Saboda haka fitina a zaune take. Jama'a, kar mu yadda da wani wanda yake son ya taimaka wajen rusa mana ƙasanmu. Wannan abin muna kira zuwa ga dukkan 'yan ƙasa, musamman malamai na shugabannin addinin Kirista a ƙasanmu. Mafi yawansu, gaskiyar lamari, ba su fito suna magana da baki ɗaya kamar yadda muka ji Musulmi suna yi ba. Yawancinsu suna magana ne da harshen damo, wanda wannan ba zai haifar musu da ɗa mai ido ba. Wannan ƙasa ita muke da ita. Duk wata ƙasa da take ɗaure ma mutum gindi, take son ya haifar da mushkila a ƙasar shi, ya haifar da yaƙin basasa, wallahi ba za ta karɓe shi kamar ƙasarsa ba. Mun ga abubuwan da aka yi a baya, a shekarun baya, wajen mutum miliyan 2 aka kashe a yaƙin basasa, yaƙin Biyafara da aka haifar mana a ƙasarmu. Kar mu yadda, duniyar yau ba ma irin wancan ba ne, irin makaman da ake amfani da shi a yau ba irin na wancan ba ne. In aka haifar da yaƙin basasa, ƙasa ce gaba ɗaya za ta rushe. Saboda haka muna kira zuwa ga 'yan ƙasa masu ainihin kishin ƙasa su jingina al'amuran saɓani na siyasa, wannan al'amarin ƙasarmu ce baki ɗaya. Wannan kira na ga 'yan Najeriya kenan. Amma in aka zo ɓangaren hukuma da shugabannin al'umma, ina kira zuwa ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wanda a tarihin nan, a iya saninmu da dimokuraɗiyya, tun da aka dawo wannan jamhuriyar ta uku, za ka samu cewa ba a samu wani shugaban ƙasa da talakawansa suka zaɓe shi cikin shauƙi da ƙauna da soyayya da ainihin kyakkyawan fata kamar ka ba, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Kuma an yadda da kai ne saboda tarihinka, kuma ka gabatar da abin da za ka iya. Sai dai ka samu cikas tun a matakin farko a lokacin da ka karɓi mulki, ka karɓa lokacin da fetur ya yi warwas, kasuwar shi ta faɗi. Ka karɓa a cikin ƙasar tana fama da matsaloli, wanda duk ɗan Najeriya ya sani, ya san wannan matsalolin, ta yanda ka karɓi mulki ne lokacin da wani daga cikin jami'in diflomasiyya na ƙasashen Turai yake furta cewa Najeriya za ta ruguje 2015, amma albarkacin sadaukarwarka da ƙoƙarinka da jajircewarka ka rusa wannan fata ɗin da ake wa Najeriya na rushewa. Ka zo ka samu matsalolin Boko Haram, ka samu matsala daban-daban, ka yi alƙawura, alƙawari uku ka yi, ka yi ƙoƙari a wasu daga ciki, amma ka samu daƙilewa, ka samu matsaloli. Akwai fata da kake yi na samar da Najeriya sabuwa da saita ta ta zama ta ɗore. Rusau da aka yi wa ƙasar nan na shekaru, kana ƙoƙarin gyara. Mun fahimce ka, mun san kana da wannan long planning, long time planning na gyara Najeriya. Amma da yawa daga cikin 'yan Najeriya, waɗanda su ne suka fi yawa, waɗanda suke rayuwa hannu baka hannu ƙwarya, ba za su iya fahimtar wancan dogon tsarin ba. Don haka muna ba da shawara a yi abin da sauran mutane za su gane. Masu ilimi elite su ne za su fahimci wancan plan ɗin naka mai tsawo, mai dogon zango, wanda muke fatan Ka saita shi ta yadda duk wani ɗan siyasa da zai zo zai ɗaura daga inda ka tsaya. Amma kuma a daidai wannan lokacin akwai shawara da muke bayarwa cewa abu na gaggawa. Ɗaya daga cikin abubuwan da za a taimaka shine a samar da yanayin da talaka zai gani a ƙasa. Misali, hanyoyin nan da ake yi yau, hanya daga nan Kano zuwa Abuja ana gyaran ta sama da shekara 2, har yanzu ba a ga komai ba, har yanzu hatsari ake yi. Hanyoyi daban-daban, idan ministan da al'amarin hanyoyin nan aiki ya mai yawa, a raba ayyuka ɗin. Ba dole ba ne 'yan kwangila wanda ya gaza a ba wani, a baza ayyuka. Yau da ɗan Najeriya duk inda ya je yana ganin ana ɓara hanyoyi ana yi, zai ji a jikinsa, zai gani, zai san ana yi. Sannan tallafin nan da aka samu kai cikin kuncin rayuwa wanda kuka yi alkawari na taimakawa, social investment da ake yi wa talakawa, wannan tallafi ɗin da gaske ne kuna yi, amma ana jinkiri, ana jinkiri. Ku janye ko a rage da yawa daga cikin sharuɗan da aka ƙaƙaba na cewa sai mutum ya cika shi zai samu wannan tallafi ɗin. Da gaske ana samu tun daga 400,000 har miliyan 1, amma akan ɗauki lokaci kafin mutum, wani yakan yi wata 7, wata 8 da yin applying ba tare da ya sami ansa ba. Sannan kuma jefi-jefi ne. Yau da za a bazo wannan taimakon a kowace jiha sama da mutum 100,000, a ƙananan hukumomi daban-daban, kowa ya samu wannan tallafin, mutane labarin zai bazu, kuncin rayuwa zai yi sauƙi a hannun mutane. Saboda haka muna kira zuwa ga mai girma shugaban ƙasa, mataimakansa su taimaka masa akan wannan. Ba a samu shugaban ƙasa da ya ƙoƙarin raba mukamai a jihohi da ɓangarori, hatta mabiya addinin Kirista ɓangarorinsu daban-daban, mabiya addinin Musulunci ɓangarorinsu daban-daban, ya sama wa kowa gurbi a gwamnatinsa don mutumin ya je taimaki al'ummarsa. Ba a samu wanda ya haka kamar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ba. Amma ma al'asaf, abin takaicin shine za ka samu wa'annan ba su taimaka masa ba. Mataimakansa na musamman waɗanda suke kewaye da shi ya kamata su taimaka, su saki kuɗi a cikin al'ummarsu, abubuwa su dinga yawo cikin jama'a, a samu a magance waɗannan matsaloli ɗin. Lallai akwai masu neman Najeriya da sharri. Saboda haka muna kira zuwa ga 'yan ƙasa su kai zuciya nesa. Wannan abin da ke faruwa rusa mustaqbal ne na ƙasanmu, kuma ba zai haifar da 'ya mai ido ba. Wannan kira ina yin shi ga dukkan al'ummar ƙasanmu Najeriya mai girma. Mutanen Najeriya, an san ku da jajircewa, ƙasar ku babba ce, tana da girma, tana da mahassada waɗanda suke son wargajewarta. Kada ku ba da dama, kada mu rusa kanmu da kanmu. Kamata ya mu taimaka wa wannan gwamnatin, mu zama tare da ita har ya zuwa mu fita daga cikin wannan. An san halin da ake ciki yau na wannan rushewar tattalin arziki, ba kawai a Afirka ba, ba kawai a Najeriya ba, a dukkan duniya ne, sakamakon wannan annoba ta corona. Wannan cutar ta haifar da durƙushewar tattalin arziki a duniya gaba ɗaya. Ƙasa mu ba za ta karɓi irin wannan ba. Lokacin da ake son a tayar da komaɗar tattalin arziki, sai zama na aka zo da wani nau'i na zanga-zanga na rashin mutunci, na ƙona dukiyar al'umma, waɗanda ba su ji ba, ba su gani ba, a karya su da dukiyoyin gwamnati da dukiyar ɗan ƙasa. Wannan zai nuna maka cewa akwai wani mugun ƙulli da ake wa Najeriya. Saboda haka ina kira zuwa ga 'yan uwanmu 'yan Najeriya, mu kai zuciya nesa, mu yi dukkan mai yiwuwa wajen ɗinke wannan. Najeriya, gwamnatin Najeriya akwai buƙata, musamman nan yankin namu na arewa, ya kamata a waiwaye shi da kyau. Ba inda matsalar tsaro ta fi yawa kamar nan arewa, amma 'yan arewa suna da haƙuri. Tare da haka ba su taɓa ƙoƙarin su rusa gwamnatinsu ba. Yau irin gatan da ɓangaren kudancin Najeriya nan suke da shi, sai aka faro daga can gurin. Ba su da irin tarin matsalolin da muke da shi na tsaro, na 'yan kidnapping, na ɓarayin shanu, na rikicin manoma da Fulani, da har yanzu akwai rikicin Boko Haram. Tare da haka nan ba a ji wannan matsalar ba, Sai wasu daga kudancin ƙasar nan wanda matsalar nan da gani ka san akwai hannun ƙasashen waje. Muna kira zuwa ga gwamnati ta yi bincike da kyau, duk wanda aka same shi da hannu na cin amanar ƙasa a hukunta shi wanda hukuncin da ya dace da shi. Duk wanda yake haɗa kai da 'yan ƙasashen waje waɗanda suke neman ƙasarmu da sharri, Allah subhanahu wata'ala ya karya shi, ya mayar musu da sharrinsu a kansu. Allah ka ɗaukaka ƙasarmu Najeriya, Allah ka zaunar da ƙasarmu Najeriya lafiya. Allah, duk wanda yake neman wannan ƙasa tamu mai albarka da sharri da fitina, idan mai shirya ne Allah ka shirye shi, idan ba zai shirya ba Allah ka karya shi, ka dammara shi. Allah ka ba wa shugabanninmu ikon kawo sauyi da haifar da adalci a cikin al'umma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.